Jama'a, musamman masu sha'awar kallon dambe, ko kun san abin da ya haɗa Idris Ɓamɓarewa mai gidan damben Maraban Nyanya da Sanin Gidan Ɗan Kande tsohon ɗan dambe? Ku biyo mu domin jin abin da ya haɗa Sanin Gidan Ɗan Kande da Idris Ɓamɓarewa. Wannan Ladi wanda ya daidai da 20 ga watan uku shekara ta 2022, Idris Ɓamɓarewa mai gidan damben Maraban Nyanya zai karrama Sanin Gidan Ɗan Kande da ajo wanda za a yi shi ranar Ladi 20 ga watan uku shekara ta 2022 a gidan dambensa da ke Maraban Nyanya 'Yan Tifa. Don haka ma'abota kallon wasan dambe, akwai shahararren dambe ɓangaren Gurmaɗa da ɓangaren Jamus da kuma ɓangaren Kudu, duk za su halarci wannan ajo na Sanin Gidan Ɗan Kande. Kuma akwai tsofin 'yan dambe wanda za su halarci wannan ajo irin su Safiyarin Shagon Dauda, Kasu Mai Ƙasa da Sani Bahagon Ɗan Ali da dai sauran tsofin 'yan dambe. Kuma akwai matasan dambe wanda za su halarci wannan ajo irin su Autan Ɗan Bunza, Bahagon 'Yan Sanda, Garkuwan Cindo da dai sauran 'yan dambe, duk a wannan Ladi 20 ga watan uku shekara 2022. Don haka ma'abota kallon wasan dambe, kar ku bari a baku labari a wannan rana. Ganin haka ne sa na tattauna da Sanin Gidan Ɗan Kande, ya gaya min yadda za a yi wannan ajo, kuma ya gaya min irin damben da za a fafata a wannan rana. Ku biyo mu domin jin tattaunawa mu da Sanin Gidan Ɗan Kande.
Kuka sani, ga mu da Sanin Gidan Ɗan Kande wanda mutane suka sani da Papa. Kuma Papa dai, Sanin Gidan Ɗan Kande shine ɗan damba ne wanda ya shahara a shekarun baya ɓangaren Jamus, wanda ya buga wa Jamus dambe. Kuma duk wani Bajamushe dai da wani Bakude ko Gurmada, ba wanda bai san Sanin Gidan Ɗan Kande ba, kuma babu wanda za a ce Sanin Gidan Ɗan Kande bai huce masa haushi ta wani ɓangaren ba. To Sanin Gidan Ɗan Kande, gani tare da kai, akwai saƙo da yake bakinka. Kafin in saka maka baki magana a baki, zan so ka faɗi me yayi a bakinka.
To ni saƙona, ina neman saƙo ga 'yan uwana 'yan dambe na Gurmaɗa da na Jamus da na Kudu. Ina gayyata kowa da kowa a ran Lahadi in Allah ya kai mu lahiya, za a yi man ajo a Maraban Nyanya. To amma an ce bikin magajiya bai hana na magajiya. Ga bikin ƙananmu, yaron mu kuma ana yi Autan Mamman. To mu dai arewata, insha Allah za mu yi ƙoƙari mu raba biyu, rabi su yi Maraban Nyanya, rabi su yi diye. To muna neman gudunmuwa ga ƙungiyoyi. Waɗannan ƙungiyoyin, ni kowace ƙungiya da ka sani, da ta ɗan dambar, ta ɗan kallo, da ta ƙungiyoyi duka, ina gayyata kowa da kowa zuwa ajuna in Allah kai mu lahiya ran Lahadi.
Sanin Gidan Ɗan Kande, wannan Ladi zai zama 20 ga wannan wata na uku kenan, shekara ta 2022. To Sanin Gidan Ɗan Kande, wannan ajo na san akwai kai ɗan damba ne wanda ka shahara, kuma akwai yara wanda suka taso a ƙarƙashin ka. Ko wani damba da wani damba kake tunanin za a buga a wannan rana?
Ito ka san a wannan damba da muka tunanin a buga, an ɗan riga an raba mana kai, an ɗan raba mana kai biyu, saboda kaga akwai Autan Mamman arewa, akwai Sani Gidan Ɗan Kande arewa. To yanzu in mu abin da dai muka so mu yi gwargwado dai aka ƙoƙarin mu dai, muna son dai mu samu canjin nauyi, irin su Autan Ɗan Bunza, irin su Shamsu Ɗan Zaki, irin su Autan Bagaye, su su zo wajen mu, irin su Bahagon Shago 'Yan Sanda da su Sakwara sai su je daidai wurin Bahagon Shago 'Yan Sanda su agaza mashi.
Wajen Autan Mamman.
Eh, wajen Autan Mamman sai su agaza mashi. Mu kuma sauran yaran mu da muke nan wurin da kuda da annan da arewa sun ana za mu dan kwakwama mu je. In an tashi damban sahe, za mu ƙara dawa gidan damban Kaduna inda aka san dai muna nan, za mu ƙara dawa ran Lahadi da mu za a yi damban yamma insha Allah.
Wai Sanin Gidan Ɗan Kande, me ya ja hankalin Ɓamɓarewa ya sa maka wannan biki?
Ito ka san ita ƙungiya idan tana tare da kai kuma tana ra'ayinka, in kuma tana son abinci gaban ka ne, ba abin da ba za ta iya maka ba. Ni dai gaskiya da na je kahin ya samu da aka shawartar, na ce to ni za a ji shawara na, a taimaka a yi haƙuri a bari sai bayan sallah. Ya ce a'a, ai azumi ya rage saura sati 2, aka ma za ka je ka ɗan samu abin da za ka saye kai azumi da shi lahiya insha Allah. To kaji abin da ya jawo hankalin Ɓamɓarewa ya samu aji, kuma ina godiya, ina murna, ina farin ciki kuma.
Wannan ajo ne za mu iya cewa na tsohon ɗan dambe. Akwai tsofin 'yan dambe wanda ka buga wasa da su, waɗanda wasu suna nan a raye, irin su Sani Bahagon Ɗan Ali, irin su Kasimu Mai Kasa da dai sauransu. Ko ka gayyace su a wannan biki?
Ito gaskiya wannan biki duk irin su Kaso Mai Ƙasa, irin su Sani Bahagon Ɗan Ali, irin su Sufiyanu Shagon Dauda, irin su Shandam, irin su Ɗan Liti Shandam, duk dai waɗannan insha Allahu za mu haɗu da su a can Marabanya insha Allahu ran Lahadi Allah kai mu lahiya, don duk mun gayyace su kuma mun gaggaya masu ko ta waya mun kira su kuma.
Kana da masu gidaje, Papa. Wani saƙo ka miƙa gidajenka game da wannan ajo?
Ai ni uwayen gidana da a arewa da a kudu da a gurma da duka ina gayyata kowa da kowa. Ubangiji Allah sa dai su zo mana da lahiya.
To a Sanin Gidan Ɗan Kande, Allah kai mu wannan rana, kuma Allah sa a yi taro a tashi lafiya, kuma Allah ya bada abin da ake nema.
Allah ba mu zaman lafiya kuma Allah.